Falamma faragana, bayan mun ƙare wankan nan tas, azannahu, mu taron mata sai muka sanar da shi, ya Rasulallah, an gama wanke yarka. Fa'aɗana hiƙiwahu, hiƙiwa, hiƙiwahu ko haƙawahu. Hiƙiwa shine gyauto, gyauto da ake ɗaurawa, sai ya ba mu shi. Faƙala, sai ce, ash'irna ha iyahu, ku lulluɓa mata shi a jikinta, ma'ana ya zama shine na farko wanda zai bi jikinta. Shi sa ake kiran shi'ar rigar ciki wacce take bin jikinka, ita ce take manne da tsokarka. Ita to ku sa mata shi a farko, sai ku mayar da likafani a kai. Kai, Allahu akbar. Wato wannan gyauto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar da ya shafa da albarkar da ya ɗauka, aka lulluɓe ‘yar manzon Allah da shi. Kaga wannan ba ƙaramin gata aka yi mata ba. Gata da imani, kuma gashi an mata likafani da gyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ash'irnaha iyyahu, ta'ani bi hiqwihi izarahu. Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr anna Asma'a bint Umaysin gassalat Aba Bakr as-Siddiq hina tuwfiya, thumma kharajat fasa'alat man hadaraha min al-muhajirin, faqalat inni sa'imatun wa inna hadha yawmun shadidul bardi, fahal alayya min ghuslin? Faqalu la. Asma'u bint Umais, Allah ya ƙara mata yarda, ita ce mata Abubakar ta huɗu. Abubakar ya auri mata huɗu. Akwai Kutaila wacce suka rabu, ita bata musulunta ba. Ita ta haifa Asma'u da Abdullahi, ya'ya biyu ta haifa masa. Sai kuma Ummu Ruman, ita ta haifa masa Aisha da Abdullahi, Abdurrahman da Abdurrahman. Sai kuma ita wannan Asma'u ta haifa masa Muhammad. Sai kuma wannan ta haifa masa wacce ita ce ta zuwa ƙarshe, Ummu Kulsum, da aka haifa masa bayan rasuwarsa, wanda wata ansariya ta haifa masa. Ita ce ‘yarsa ta wacce bai ganta ba sai bayan rasuwarsa aka haife ta. Su ne ‘ya'yansa ma guda shida ne ‘ya'yansa gaba ɗaya. Maza nawa? Uku, mata uku, ‘ya'yansa shida. Mata uku, maza uku. ‘Ya'yansa biyu, matansa biyu ko ce ta haifa masa ‘ya'ya biyu biyu, biyun kuma ko ce ta haifa masa ɗaya ɗaya. To ita wannan Asma'u asali matar Ja'far ce, Ja'far ɗan Abi Talib, da ya shahada a yaƙin Mu'tata, da ta gama ta kaba, sai na Abubakar ya aure ta, ya riƙe ta tare da marayunta. Shi ma sai na Abubakar bayan ya rasu, sai Sayyidina Ali ya aure ta, ya haɗa da marayun Ja'far da marayun Abubakar, ya riƙe mata da ita. Shi ma bayan ya rasu ta auri wani, shi ma ya haɗa mata waɗannan da na Alin kuma ya riƙe mata. Asma'u bintu Umais. To ita ta sai na Abubakar wanka lokacin da ya rasu. Gassalat Ababakar as-Siddiq. Ita ta sai na Abubakar wanka saboda matarsa ce. Hina tuwafiya, lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Summa kharajat fasa'alan man hadaraha. Sai ta fito ta tambayi waɗanda suka zo gurin minal muhajirin, na manyan sahabban muhajirin. Fa qalat inni sa'imatun. So da akwai hadisi man gasala mayitan falyaktasil. Duk wanda ya mace wanka sai yayi wanka. To sai ta ce musu ina azumi, wa inna haza yawmun shadidul bard. Yau kuma gashi ana tsananin sanyi. Fa hal alayya min guslin, lalle sai na yi wanka? Fa qalu la, suka ce a'a, ba sai kin yi wanka ba. Shi wannan wankan dama ba na wajibi ba ne, mustahabbi ne. Idan wanda ya ɗau gawa ya alwala, wanda ya kuma ya mata wanka shi ma ya wanka. Da haka wannan yana nuna mana cewa matarka tana iya maka wanka, ko? Yawwa, ‘yan uwanka suna iya maka, abokanka suna iya maka, amma abin da ake so ga mai wanka sirri. Yanzu ne ganin bai taɓa ganin jikinka ba, tayawa kana da dabbare dabbare, ko kana da tabo, ko kana da ciwo, ko kana da rauni. To wani ya zo ya maka wanka sai ya je ta faɗa, ashe haka yake ɓulele, ashe haka yake da ashe guri kaza a jikinsa kaza ne, ƙonanne ne, ko akwai rauni kaza, tunda kullum da riga ake ganin ka. To shi yasa ba a son mutum in zai wanka ya ɗauki sirri. Wani ana masa wanka kashi na fita, wani fitsari na fita, wani jini na fita, wani sirkami na fita, wani tusa na fita. To kaga ba a samu na kusa ba da masoyi ba, Wannan yayi wankan nan sai ya je cikin majalisa yana kai, ai a wajen wankan wani mun ga kaza, yana ta faɗar aibi, yana aibanta gawar. To wannan ba bai dace da musulunci. Wa haddathani an Malik annahu sami'a ahla al-ilm yaquluna idza matat imra'atu, idza matat al-mar'atu, matat al-mar'atu wa laysa ma'aha nisa'un yugassilnaha wala min zawil mahrami ahadun yali dhalika minha wala zawjun yali zalika minha yummimat famusiha biwajhiha wa kaffaiha min as-sa'idi. Imam Malik ya kaddara wannan ko ya faru ko bai faru a zamanin sa ba, a jiya ya mana. Bisa ake kira wato fatawa iftiradiyya. Wai taron mata ne zalla da namiji ɗaya, sai namijin ya mutu, duk gurin mata ne. Mata ne zalla, kuma ba matarsa, ba uwarsa, ba ƴarsa, ba shaƙiƙiyarsa, ba li'abbiyarsa, ba li'ummiyarsa, ba duk danginsa babu, mata ne a janabai. Za a iya samun haka? To Imam Malik an samu, to ya za su da gawar su waɗannan taron matan da ba su da alaƙa da wanda ya mutu, kuma gashi akwai buƙata a yi masa sutura? Yace sai su yi masa taimama. Ba magana wanka, su matan sai su yi masa taimama, sai su binne shi. Za matan ra'atu, haka idan mace ta mutu, walaysa ma'aha nisa'un, ba mata kwata-kwata, mace ce ta rasu a tsakanin maza, zunzurutun maza, ba nan ba mace ko ɗaya, kuma mazan nan ba wani makusancinta ko ɗaya. Walaysa ma'aha nisa'un yugassilnaha wala min zawil maharami, babu ko maharaminta ahadun ko ɗaya babu, yali zalika min hada zai ɗauki nauyin wankan, wala zaujun, ba ma miji, yali zalika min ha yummimat, sai ai mata taimama, fa musiha bi wajhiha wa kaffaiha min as-sa'idi. Ya amma ita taimama iya tafin hannu ma za a yi, iya nan za a tsaya, sai kawai matan su yi masa taimama, su shafi fuskarsa da tafin hannunsa, tunda dama nan shine yake fitowa ko da yaushe ake gani. Min as-sa'idi, daga ƙasa ko tudu ko rairai. Qala Maliku wa iza halaka ar-rajulu, haka idan namiji ya rasu, wa laysa ma'ahu ahadun illa nisa'un, ba kowa tare da shi sai dandazon mata, wa laysa lizalika sifatun ma'ana yammamnahu, matan sai su yi masa taimama. Zai iya yiwa kuwa kama a wani lokaci ne za a samu to tafiya ba an ce a tafi da maharami ba, kamar an saba kenan an tafi ba maharami wurin yaƙi. Eh to ka san gudun hijira kam shi ba a tsaya a nemi maharami tunda kowa ta kansa yake. Ai mala Allah raba mu da yaƙi da tarwatsewar gari. Ka san wani garin ya tarwatse, wasu sun yi nan har abada ba za su dawo ba, wasu sun yi nan har abada ba su dawo ba, wasu sun yi nan har abada ba su dawo, wasu sun yi nan har abada ba su dawo. Wata matar da ta yi nan ita da mijinta har abada, wani mijin da ya nan dan bai sai ina matar ta yi ba har abada, wani ya nan har abada, wani ya nan har abada. Wani kuma zai ɗauka matar ta mutu, wani za ta ɗauka mijin ya mutu, wani yayan za su ɗauka iyayensu sun mutu. So da haka daga nan sai dai kuma a sake kafa wata zuriyar, amma wannan zuriyar ta tarwatse. Haka yaƙi yake in yazo. Bisa ba a son ka nemi yaƙi, ka nemi bala'i, ka dinga Allah kawo bala'i, to baka san bala'in ba ne. Qala Malikun wa laysa li ghuslil mayyit indana shay'un mawsufun. Shi ma Malik ce ni a guri na wankan gawa ba sai an tsaya ana bin wani ɓangaren dama, ɓangaren hagu, a wanke gaba, a wanke ƙasa, kawai malam ka dirje shi kawai ya fita. Ba wani shay'un mawsufun, kawai a dirje shi kawai, a wanke shi, a dirje shi kawai ya fita. Duk yadda aka yi in dai ya fita shikenan. Da haka kawai ne ya ce maka baka iya wankan gawa ba, Imam Malik ya ce laysa shay'un mawsufun, duk yadda ka wanke ta yawon. Domin a wannan hadisi ba da ma biya kawai aka igsilnaha, ba tsaya an ce a irin na janaba ko irin na juma'a ko irin na kawace aka wanke ta. Haka ya ce mu ga wata sifa da za a ce lalle sai an wa mamaci wanka akan wannan sifa sannan wankan yi ba. A dirje shi, a wanke shi kawai shikenan, a ɗauraye. Duk yadda kuka yi, ta baya kuka fara, ta gaba kuka fara, ta tsakiya kuka fara, miya kuka yi, tsoma shi kuka yi a ruwan kuka diddirje kuka fito da shi, ku dai kun wanke shi kawai yawon ku shikenan. Da haka kada wani ya ƙara ce wani bai iya wankan gawa ba, kowa ya iya kenan, tunda yadda kake wanka kawai shi ma ka dirje shi haka.
Yawwa, shine Imam Malik. Kaga ya hutar da mu ma, ba sai an tsaya ana ɓata lokaci ba. Yace walaysa li ghuslil mayyit indana, amma fa wannan fa a wurin mu ne Malikawa. Don ka shiga wata mazhaba za su iya ce maka a fara ta nan ta nan ta nan. Yace amma indana shay'un mawsufun babu. Walaysa lizalika sifatun ma'lumatun. Kuma mu duk ilimin nan namu, inje Imam Malik, duk karatun Imam Malik, ya ce ban ga wata sifa sananniya da sai an wa mutum wanka a wannan sifar sannan yawan ku ba, ko in ba a yi wannan sifa an yi laifi ba. Ina ce ko wannan mustahabbi ne, ko an fi son wannan kalar, ko wannan yafi hikima, ko wannan yafi azanci, ko wannan yafi sauƙi, ko wannan yafi fahimta, amma dai ba wani abu da za a ce shi aka yi. Walakin yughassalu, ce kawai ku wanke shi, fa yudahharu, a tsarkake shi, a tsaftace shi, shikenan. Kun ga wannan magana ta Imam Malik, ai akwai hankali a cikinta da sauƙaƙawa da kuma kawo sauƙi a cikin.